Basuda, Sarkin Labari.
Ana zaton tuburan ne aka yi masa mugun ɗauri da sarƙa da sasari aka kuma datse shi da kwaɗo, yau kusan shekara ɗaya kenan yana cikin wannan hali.
Yanzu dai wannan ɗauri dai da aka yi masa dai da ba a kuma kwance shi ba, watansa na 9 kenan.
To al'amarin dai ya jawo ruɗani, wai ashe yara ne suke tunzura sha unguwa suna yi masa ɗan kira, shi kuma kawai sai ya fusata ya tabin motocin mutane yana ta farfasawa.
Ya samu wata mota ya dagargaje da gilas da waye da tawin ya farfasa.
A wani ɓangaren kuma an yi zargin ba laifin gulab ba ne, laifin batir ne, ƙwaya ce kawai ta narke.
Ko waɗansu ne suka ribace ina ɗan aikin a daidaita sahu su ce in ya sha wannan jikinsa zai ƙarfi.
To mahukunta dai sun shigo cikin al'amarin kuma za mu jiya aka ƙare. Shi kuwa wani ya je aikin hajinsa ya gama ya dawo amma bai yi jifan shaiɗan ba.
In da mutum ya yi sallah ai kawai magana ta riga ta wuce, ba ya jifa ba.
Tabɗijan. To idan mun je cikin shirin, ma ji ko wannan wanne irin aikin haji ne irin na su Alhaji Mustapha. A hannu guda kuma an samu wani sabon shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya a Ɗorayi.
Ni ne na gaskiya ɗin gaba ki ɗaya, shi ƙanina ne amma kamar mu ɗaya exactly ne.
Ikon Allah, wani aiki sai a Ɗorayi, amma dai ko ina ne a Ɗorayin? Huɗubar Juma'a ta yau kuma duk wanda ya san sanda zai mutu to sai ya jira idan mutuwar ta taho ya yi aikin alheri.
Ga mutumin da zai ce wai zai jinkirta ayyukan alkhairi sai ya tsufa.
To tambayi kanka, kai ka san rana da guri da lokacin da taka za ta zo maka? Idan baka sani ba to kaɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda gabanin mu nutsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Hukumar ta ce fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta ce za ta fara ɗaukar mataki akan masu sanya abubuwan da suka saba da koyarwar addinin Musulunci da kuma saɓawa doka a shafukan sada zumunta domin daƙile dukkan ayyukan alfasha a shafukan. A nan kuma manajan daraktan hukumar rarraba ruwan sha a nan Kano, Injiniya Ahmad Garba Bichi, ya ce gwamnatin jihar nan a shirye take wajen wadata al'umma da ruwan sha a sassan jihar nan. Ita kuwa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa ta International Human Rights Commission ta yi kira na gaggawa ga gwamnatin tarayya ta rage harajin VAT da sauran haraji da kuɗaɗe da ke sa kaya su yi tsada, tare da sake nazarin farashin mai da na wutar lantarki da sauran muhimman kayayyaki domin talakawa su iya rayuwa cikin mutunci. Daga sashin labarai, Zainab Abdulkadir Shu'aibu.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda ake yin sakaci manyan motoci da lodin kaya niki-niki suna barazana ga gadojin sama sakamakon hawan da suke yi, tunda dai ba a yi su don su hau ba.
Bari fara da saƙon Hamisu Bala Hamisu Garko wanda ya ce hakan babbar illa ce ga al'ummar jihar Kano. A ra'ayin Aminu Kano mai da Garko kuwa cewa ya kamata a ɗauki matakin gyarawa tun kafin da na sani ta biyo baya. Mu je ga ra'ayin Amatullahi Ibrahim, abin dubawa ne. Aminu Hamza Abubakar kace ya kamata a ɗauki matakin gyara. Shi ko Abba Ayuba caye Baba Suda, sai dai mu ce Allah ya kare mu. Ahmad Ibrahim Isa, ga naka ra'ayin da kace Allah ya mana maganin matsalar. Bari mu karkare da saƙon Idris Wanzan Kura da ya ce gaskiya a duba lamarin saboda afkuwar matsala a nan gaba.
Jigon rahotannin mu a yau Zai kalli batun yadda wasu iyaye suka kama ɗansu da kansu, suka yi masa mugun ɗauri da sarƙa da sasari, suka kuma datse shi da kwaɗo, har kusan shekara ɗaya yana cikin wannan hali. Kai har yanzu ma yana a ɗauran saboda suna zargin wai tuburan ne, daga baya kuma abin ya janyo ruɗani. Aka fara tunanin ko dai ba tuburan ɗin ba ne, kawai yara ne suke yi masa ɗan kira su tunzura shi ya fusata ya ringa farfashe wa mutane motoci babu ƙaira babu dalili. A ɓangare guda kuma aka koma zargin ƙarshen ta ma ba laifin gulab ba ne, laifin batir ne, ƙwaya ce kawai ta narke. To koma dai menene, mahaifinsa Sani Ibrahim Gaida amma ta Fulani ya tsayuwar daka ba ta gwaman jaki ba kan cewa ɗan nasa yana da motsuwa a ka.
Muna ta tunanin ko waɗansu ne suka ribace ina ɗan aikin a Daidaita Sahu, su ce in ya sha wannan jikinsa zai ƙarfi. Mun yi, mun je asibitin, mun je ina ne, su dai Allah bai yanke mana ba. Ya kai kusan shekara nawa in ya ji sauƙi abin ya dawo. Ina dukan mutane, ina riƙe makami, ina bin mutane a guje, ko kuma ya ce zai ɗau kayan mutane, ya samu wata mota ya dagargaje da gilas da waye da tayoyin ya farfasa. Duk sanda da ya fita, wallahi mu dai hankalin mu a tashi yake.
Idan har ya ci gaba da rayuwa a ɗaure ɗin nan, kana ganin cewa al'amarin zai haifar da ɗa mai ido kuwa?
A'a, ni ma a yanzu tunanin da nake idda zan kai shi.
To ita ma dai mahaifiyarsa Maimuna ta ce in sun sake shi ɗauko magana yake yi.
Na ce kaga in ya fita sai ya ce zai je ya ringa jifan mutane, kuma in wani abin nan larura ce wani ba zai yadda ba. A dake shi, a yi masa taron dangi, a yi masa jina-jina, asalin abin da ya sa aka ringa ɗaure shi kenan. Yanzu dai wannan ɗauri dai da aka yi masa dai da ba a kuma kwance shi ba, watansa na 9 kenan.
To da jakadan labarin Adam Abubakar Indallahi ya faɗaɗa sai ya matsa zuwa gurin maƙota, su da yau da gobe suke ganin me yake zuwa yana dawowa.
To, tunda iyayensa ubansa ne ya ɗaure shi, zan iya cewa da kai a'a. Wannan abu da suka samu hannu da ƙafa gaskiya ba kyau. Magana ta gaskiya, ai mutum ba dabba ba ne.
Yanzu shi yaron idan aka ce an kwance shi ya sami 'yanci, za ka yi farin ciki da hakan kuwa?
Sosai ma kuwa.
Gaskiya ba ma jin daɗi saboda da ba haka ike ba. Ƙalau ike kawai da yanayin rayuwa ne, idan ya fito sai a ringa tunzura shi, idan ya koma gida sai babansa su ringa dukan shi.
Tunda a ƙangi yaron yake. Kowa ina murna, ina farin cikin a fitar da shi.
To jakadan dai ya yi shahada irin ta aiki ya kundin bala zuwa gurinsa can a ƙuryar ɗaki don su ɗan tattauna, duk da dai a farko jikinsa na rawa ya je wajensa, don saboda tsoron kar ya maƙure shi, ka san abinka da wanda ake zargin tuburan ne, kuma wani ikon Allahn sai gashi ma sun tattauna ɗin lafiya ƙalau salin alin karatun yankan jaki, kai hasali ma kalamansa ma sai ka ce yana da hankali.
Yanzu nan a ina kake aka ma wannan ɗaurin?
Ɗakin kakanmu nake.
Kana jin daɗin rayuwa a wannan ɗaurewar da aka ma?
A'a, bana jin daɗi gaskiya.
Yanzu me kake so a ma?
Gaskiya ina so dai a tashe ni in samu nima in ringa sana'ata tunda tun ina zuwa secondary school na san in nemi kuɗi in dai suturta kaina duk abin da ya samu dai wanda dai zan yi wa kaina duk da kaina nake yi.
To koma dai me ake ciki ahalin abin, shugaban gidan masu lalurar taɓin ƙwaƙwalwa a Ɗorayi, Muniru Ɗahiru Kurawa ya ce ba haka ya kamata a ce iyayen sun yi masa ba.
A gaskiya ba hanya ce madaidaiciya ba gaskiya. Duk wanda Allah ya sa aka samu nasa a cikin wannan yanayi na taɓa hankali, bai kamata ya ɗaure shi a gida ko ya sa masa sarƙa ko ya rufe shi a ɗaki ba. Kamata ya ɗauke shi ya kai shi asibiti na masu taɓin hankali, ko ya kawo shi nan rehabilitation nan Ɗorayi, ko kuma ya je da wani, ko kuma Malam Aminu Kano. Amma ka tsaya ɗan uwanka ba lafiya ka sa masa sarƙa a ɗaki, gaskiya ba daidai ba ne.
To jakadan dai ya sa giyar rubos ya koma baya can unguwar ta Gaida amma ta Fulani, ya kuma yi taɓin alli da malam dagaci uban ƙasa Abubakar Khalil.
Eh, gaskiya akwai gyara. Dalili kuwa, su ma maƙota ya kamata a ce su bincika, tabbatar da gaskiya abun, sannan sanarwa da mai unguwa, kuma sannan mu idan da wani taimako da za mu yi ya kamata sai mu bayar. Za mu kira iyayen yaron mu sanar da shi ya kamata a ɗauke a kai shi asibiti. Idan ya ƙi, to za mu sanar da hukuma, hukuma kuma ta san matakin da za ta ɗauka kai.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook. Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe, har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda aka yi ruwan muhawara a kai.
Abubakar Ladan Fage, da ra'ayinka za mu fara, kace gaskiya ba su kyauta ba. Yanzu a irin wannan yanayin sai ya samu ciwon taɓin ƙwaƙwalwa, saboda shi ɗan adam ba haka Allah ya yi shi ba. To Allah ƙara shirya mana zuri'a kawai za a ce. Sanana Shehu Kibiya ya ce subhanallah, kai co da irin wanga rayuwa, amma ina ganin kamar ba irin wannan matakin ya kamata iyaye su ringa ɗauka akan yayansu ba. Zainab Usman cewa ta yi anya kuwa su suka haife shi. Khalifa Yelo Kura ya ce wannan lamari akwai ban tsoro, kamata ya ce an yi masa addu'a da magani, dauri har na tsawon shekara guda ba shine mafita ba, Allah dai ya bashi lafiya. Yusuf Ado Garko kake cewa Allah ya shirya mana matasan mu ya dora su akan tafarki madaidaici. Mu ga da ra'ayin Aliyu A Abdullahi Barkum da yake cewa tabdi jan sai ka ce ba su suka haife shi ba dan abin da suka yayi yawa. Na ta dokar ra'ayin Jabir A Muhammad Kura da na Dahiru Barkum da na Abdullahi Tawaru dan gada na Aminu Yakubu Burumburin Jiniyo Jakada Barkun da Maman Nana Ibrahim, sai dai lokaci ba zai bari ba. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, kuma kafin mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla, za mu fara tsayawa a masallacin Juma'a na Masjidil Quba da ke Tukuntawa. Mu karɓo rahoton huɗubar Juma'a na wannan rana ta bakin na'ibin limamin Malam Ahmad Ali, inda huɗubar ta ce duk wanda ya san sanda zai mutu, to sai ya jira sai mutuwar ta taho ya yi aikin alheri. Don haka kowa sai ya tambayi kansa, shin kai ka san rana da lokaci da gurin da taka za ta zo maka? In dai baka sani ba to saurari ka ji.
Ai kaga ita mutuwa Allah ma cewa yi mutuwa ta zo baya jinkirtawa, don haka duk wanda ajalinsa ya sauka nan da nan fat shikenan ya gama. Mun ga an ɗauki wani ya zo ma babu ran, wani kuma yana zuwa ya mutu. Don haka wannan masu cewa wannan ta malam mai ahalari ne, yana daga alamar rashin arziki da kuma taɓewa da toshewar basira ga mutumin da zai ce wai zai jinkirta ayyukan alkhairi sai ya tsufa. Wannan ba daidai ba ne, Allah ya kiyaye mu.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin. Za kuma mu biya ta kasuwar mu ɗauko tallan. To a nan kuma a yayin da aka yi wa wancan matashi mugun ɗaurin da sarƙa da sasari aka kuma datse shi da kwaɗo, yau kusan shekara guda yana cikin wannan hali saboda zargin tuburan ne. A hannu guda kuma sai gashi an samu wani sabon shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya a wancan gida na Ɗorayi. Ya kuma ce ya naɗa kansa shugaban ƙasa, mahaifiyarsa kuma ta je ta mulki Cana, ikon Allah, wani aiki sai a Ɗorayi.
Gaskiya president ce amma a Chinese ne.
Yanzu har yanzu kai ma kana shugabancin ƙasar?
Ina yi har yanzu, wallahi ko ina ina yi. To amma kamar mu a ce mu biyu ne, so ɗaya na yana Abuja yana cikin presidency ɗin.
Yanzu da kai da na Abujan waye photocopy waye na gaske?
Ni ne na gaskiya ɗin gaba ki ɗaya, shi ƙanina ne amma kamar mu ɗaya exactly ne.
Su waye odili ɗinka?
Su Kanal Jafar Isa, Kanal Ɗangiwa Umar, su ne orderly ɗina a yanzu haka.
To shi kuwa wani ɗan uwan ɗayan cewa ya yi ya je ya yi aikin hajinsa ya gama lafiya ƙalau ya dawo, amma fa bai yi jifan sheɗan ba. Kuma wai yana gani ana jifansa, amma ya ce shi ba zai jefe shi ba, don ba abin da ya yi masa. Tun da dai shi a gurinsa babban jifan sheɗan kawai mutum ya je aure, kuma shi da Alhaji Mustapha ma suka yi aikin hajin.
Dubu rayuwa Haji Mustapha, rayuwa sai dai alhamdulillah.
Wai ina Alhaji Mustapha?
Gashi muna tsaye da shi.
Sau nawa ka je aikin haji kai?
Ni gaskiya sau ɗaya na je har ga Allah.
Ka jefi shedan?
A ban jefa ba. To ai in dai mutum ya yi sallah ai kawai magana ta riga ta wuce. Ba ya jifa ba.
To me yasa baka jefe shi ba?
Jifan shedan kawai aure. Mutum ya yi aure kawai shine jifan shedan. In dai na yi aure na jefi shedan.
Kace?
Labbaik Allahumma labbaik.
Haka ake yi a can.
Allah ya ba mu nasara da sa'a, amma aure da sauran lokaci. Yawwa, kai ka haɗu gayu, ka je sallah za a yi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To ya Allah Ubangiji ka kiyaye bayinka da irin wannan aikin hajin irin na Alhaji Mustapha. Za mu je gurin wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da aka samu rahoton ɓacewar Hamdiya Sidi Sharif a ranar 20 ga watan da muke ciki, kuma ana sauran kwana ɗaya a koma kotu domin ci gaba da sauraron shari'ar ta Hamdiyar. Sai dai daga bisani an gano inda Hamdiyar take, inda ta bayyana a jihar Zamfara bayan da aka ɗauke ta a jihar Sokoto tare da kai ta asibiti domin binciken lafiyarta. Kuma Hamdiyar ta bayyana cewa wasu mutane ne suka sace ta tare kuma da yi mata allura har ta kai ga ta fita daga cikin hayyacinta, inda al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa Allah sarki Hamdiya, Allah ya ci gaba da tsare ki da dukkan masu nufin ki da sharri. Su kuwa wasu cewa suke cikakkiyar yar gwagwarmaya kenan, Allah ya ci gaba da baki nasara akan maƙiyanki. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke gaskiya waɗanda suka aikata mata hakan san basu kyauta ba, ya kamata a ɗauki mummunan mataki ga masu farmakar rayuwarta. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da tun bayan shekaru 17 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur ta lashe gasar cin kofin zakar nahiyar Turai mai daraja na biyu Europa bayan ta doke Manchester United da ci ɗaya mai ban haushi. Inda al'umma da dama ke cewa muna taya ku murna 'yan Tottenham Hotspur. Su kuwa wasu cewar suke, to wai shin 'yan Manchester har yanzu suna kan bakansu za su fafata Champions League din? Su kuwa wasu cewa suke, shikenan da su da 'yan Arsenal duka sun yi abu iri ɗaya. Yayin da ra'ayin wasu ke cewar gaskiya Manchester ya kamata su sake coach kawai. Wasu na Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare a ƙoƙarin da cibiyar bayar da magungunan gargajiya da tsarin musulunci a zamanance ta Mamman Adam Islamic Health Center da ke Ɗorayi garejin Kamilu Bostop ta saba yi na tallafawa marasa lafiya da ba su magunguna a kyauta. A wannan karan ta zo da sababbi kuma ingantattun tsare-tsare da na'urorin binciken ƙwaƙwaf don gano cuta da ma inda take. Kati kawai za a yanka akan ₦1,000 kacal, amma dukkanin gwaje-gwaje da ganin likita da kuma magungunan da lalurar mutum take buƙata kyauta ne. Wani kamfanin sai da motoci ne ya yi haɗin gwiwa da cibiyar ya ɗauki nauyi, sai a yi hanzarin ziyartar cibiyar ta Mamman Adam Islamic Health Center da ke Ɗorayi garejin Kamilu Bostop a ranakun Asabar da Ladi masu zuwa don cin gajiyar wannan tallafi na duba marasa lafiya tare da ba su magunguna a kyauta. Domin ƙarin bayani sai a kira lambar waya 08060250051 da fatan Allah ya ƙare mu da lafiya. Kuma bayan an samu lafiyar to wajibi ai ilimi, domin dai makarantar koyon turancin nan ta Yakasai English Center ta fara ɗaukan sababbin ɗalibai masu son koyon turanci. Akwai ajin koyon karatu da rubutu wato basic class, sai level 1 na masu koyon turanci daga tushe. Akwai level 2 na masu koyon gina jimla da fara yin hira da turanci. Har da ma level 3 na masu koyon public speaking da presentation. Za a iya samun fam da yin registration a kantin Laila Sito a kasuwar Tarauni, sai shagon Abdulrimi da ke gidan ɗan Asaba Zurot. Akwai kuma shagon Iliya India Babies Gumama da ke kusa da masallacin Wada a unguwar Bakin Zuwo, da ma shagon Femi Bookshop da ke cikin ƙofar Nasarawa, har da shagon Sharu Usman Sadauki da ke ‘'yan koli a kasuwar ƙofar Wambai. Domin ƙarin bayani sai a kira lambar waya 0806035.
3031 ko kuma 07035896726. Sanarwa daga shugaban makaranta Muzammil Ibrahim ya kasai. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Zainab Abdulkadir Shu'aibu ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.